Gwamna mai ci yanzu Dr. Dauda zai shiga jam'iyyar ku ta APC. Ranka ya daɗe, menene gaskiyar wannan lamari, ko kuma shin idan ma zai dawo za ku anshe shi ne ko dai babu wannan maganar?
To, alal haƙiƙa bayanai suna ta shigowa cewa yana son shigo ita jam'iyyar ta APC, kasancewa ita jam'iyyar PDP kusan a ce babu ta, kusan a ce ta mutu. To kaga wannan shi ka sa kuma yake ganin ya kamata ya shigo. Wanda kuma na sani shigowa ta jam'iyyar APC ba za mu ce ba za mu anshe shi ba, za mu anshe shi hannu biyu. To amma dai kuma kaga ba za a ce ya shigo jam'iyyar APC ba don a bashi takara ba.
Takara.
Eh.
To amma ranka ya daɗe, ga ƙa'idar ita jam'iyyar APC, kamar yadda muke gani, duk gwamna mai ci to kusan kamar shi ne zai zama shugaba. Yanzu akwai gwamnonin da yawa waɗanda su ne gwamnoni a wata jam'iyya suke, amma suna dawowa kuma suka anshi ragama.
Ka dibi ƙarfin jam'iyyar APC a wannan jiha.
Haka shi ma Honorable Dr. Bello Matawalle a lokacin da ya shigo jam'iyya kusan shi ne ya zama ɗan takara kuma ya anshi jam'iyya.
Haka ne, amma kuma ai sai da an kai firamare ko?
Sai da aka yi firamare.
Shi Bello Matawallen da an ka bashi. Sai da ya firamare da wani.
Ci gaba da bayanin karanta.
Yawa, to wai shi ai kai ne ka faɗa ba wani ce wai shi an ka bashi.
Abin da muka yi gani wai kamar
Wani ce wai sai da hin jaka wai sai da ya firamare ai. Don haka kaga ashe don kana gwamna baka zuwa cikin jam'iyya ka ce a baka abin da take ba, yana da wahala.
ba za ku ba shi To amma ranka da idan kila ya dawo maybe yana iya sha ko?
Ya sha
Ya zamanto kawai ya ɗauki shi ne ɗan takara.
Ɗan takara.
Ko da ko wasu kujeru.
Ana ganin Ina ganin in ya shigo jam'iyyar ta APC ina ganin ba don ya takara da shigowa ba. Ina ganin haka. Ina ganin dai zai shigo ne don ɗaya ya samu wani bagire inda zai riƙa, tunda shi ya dai san dai abin da APC a yi. Kuma ya san ita PDP. Eh? Mu tsammanin zai shigo ne
Duk da yake ranka ya mun tattauna tare da wani inda yake cewa eh To zai shigo, idan ma har zai shigo to ba takarar gwamna zai yi ba, zai nemi CBN gwamna tun da ya san harkar kuɗi.
har zai shigo. Haka nake
Amma ni kamar ina ganin nace insha Allah zan zo in ma wannan tambayar, kila maybe za ka iya ansa mana ita a matsayin ka.
To ka gani to. To ni dai bakin da abin da sani kenan, saboda na dai san dai ita APC dai ta girmama, ta faɗaɗa, kuma kowa ya sani. Eh? Ta ka ko ga ko Bello Matawalle da ya hito ta yi takara ta gwamna ga APC, da ya dawo yana gwamna da APC, ai sai da ya takara, sai da ya firamare da wani yaro dan gidan Gajam.
Sai da ya Abdulmalik.
Ko? Eh? So kaga ashe kaga wani abu ne wanda a samamme. Ita kuma APC da akwai yanzu ƙaryanta ai ba ɗan ƙarami ne ba.
Ɗan ƙarami.
Ta wuce a ce PDP ta dawo ko kuma gwamna ya dawo kuma a ce an ba shi takara. Eh, kowa ya rungume hannu. Eh?
Kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da tattauna tare da shugabannin siyasa kama daga jam'iyyoyi daban-daban. Kuma kamar da kuke gani, a karo na huɗu muna ansa bakoncin Honorable Ibrahim Umar Ɗangaladima, wanda shine sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara, wanda mun sha tattauna tare da shi a dukkan wani abu ya taso na harkar siyasa ko kuma ci gaban jihar Zamfara. Ranka dai, assalamu alaikum, muna ma barka da sallah kuma muna ma barka da warhaka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wala Yusuf.
To ranka dai, kasancewar gashi an gudanar da shagulgulan sallah karama babba, wanda mun ga irin abubuwan alhairi wanda shi His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle ya gudanar, da kuma jagora Sanata Abdulaziz Yari da kuma Sanata Sahabi da dukkan wasu dai shugabanni wayanda suka yi abubuwan arziki, wanda ga azumi ma mun tattauna da irin wayannan abubuwa na arziki wanda wayannan shugabanni ne yi. An kaɗe wani sako gare ka ko kuma saƙon godiya, kasancewa duk idan lokacin da suka yi irin wayannan alkhairai mukan zo mu tattauna tare da kai domin sako ya isan musu kuma a yi godiya, saboda Allah subhanahu ta'ala yana cewa duk wanda bai gode ma jama'a to ko Allah ba zai gode masa ba.
Gaskiya ne.
Bismillah.
To, a'udhu billahi samil alim Mina shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko, kai ma kanka ina maka godiya bisa ga wannan dama da ka bani domin amfani da ita wannan media taka domin in isar da godiya ta al'umma na jihar Zamfara, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, zuwa ga shugabanninmu, bisa ga a madadin ita jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, a madadin mai girma shugaban jam'iyya, mai girma Honorable Tukur Umar Dan Fulani, da sauran shugabanni na fati, na EXCO na fati na jiha, EXCO na local government da mazaɓu baki ɗaya, har da dattawanmu na jam'iyya, bisa ga ɗimbin alhairai waɗanda jagororinmu suka yi zuwa ga gare mu, musamman shi mai girma jagora, wato Marafan Sokoto, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara, tsohon gwamna kuma sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma. Mai girma Marafan Sokoto, kamar yadda ya saba ya yi ga azumi, har yau ya sake maimaitawa ga ita wannan sallah babba. Ya bayar da shanu 350, wanda kowace local government, kowace mazaɓa ta samu sa biyu. Sannan kowace headquarter ta local government ita ma an ba ta sa biyu. Sannan an ba dattawa, munan jam'iyya an ba mu ta jiha, an ba matasa, an ba kuma mata, an ba kuma dattawa shanu kenan. Mai girma Marafan Sokoto har yau kuma an tabbatar da an shaida cewa ya ba da abinci tirela 30 waɗannan ƙananan hukumomi namu guda 14, kuma abinci kyauta na shinkafa. Sannan kuma ya ba da taki tirela 81, shi kuma kamar yadda ba da bara, za a bayar zuwa ga manoma kowane buhu akan naira 20,000, wanda idan kasuwa za a sayan wannan taki ana sayan shi 45 har zuwa 50. Wanda kaga ba ƙaramin jinƙai ne ba ga manoma. A mai girma ministan tsaro na tarayyar Najeriya kuma tsohon gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle MON, kuma Shatiman daular Usmaniya, Matawallen Maradun, shi ma ya kamanta zuwa ga wannan al'umma ta wannan jiha. Duk da ake yi ya yi, ya ba da raguna 3,000 zuwa ga shugabanni na fati, na local government, na mazaɓu, dattawa, kwamishinoni, advisors, exco na fati da kusan dai kowane rukuni. Wannan saƙon da malamai. Saƙon Gwamna Bello Matawalle ya kai kowane lungu a cikin wannan jiha tamu ta raguna. Bayan ya yi wannan an sallaci sallah, kuma ya sake dawowa kuma ya zo mahaifar shi Maradun, kuma aka gayyato mashi mutane kowace local government masu hannu waɗanda adda ruwa da tsaki ga ita jam'iyya na kowace local government. A gayyato mutum 100 kowace local government, kuma ya gana da su kuma ya musu alheri, wanda kowace local government Gwamna Bello Matawalle ya ba ta naira miliyan 10 ƙasa cash, Ba turawa ga Ga account ba.
Cash.
So bayan wannan, shi gwamna Bello Matawalle da shi ne Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto, kuma akwai mutane kuma ɗaiɗaiku waɗanda su kuma sun ga alert, an tattaimaka musu da kuɗi na a sai raguna, kuma su ma sai nasu a taimaka a tallafa mutane. Akwai Kogunan Gusau, Alhaji Muktar Shehu Idris, ɗan takarar gwamna na 2019, shi ma kai ne ya yi irin wannan yadda ya saba, ya raba rago kusan 1000 a wannan jiha. Wanda muka mu jam'iyyance ya ba mu rago 514, mu muka raba waɗannan. 542 mu muka raba wannan. Sannan akwai distinguished senator Sahabi Alhaji Ya'u ɗan Mudamin Ƙauren Namoda, shi ma ya kamanta duk abin da aka yayi. Bayan sallah ya ba da abinci, bayan abinci ya ba da buhu 600 kowace local government. Bayan wannan kuma yanzu nan ga sallah kuma ya ba local government, ba local government ɗaya ba ƙasa ga miliyan 10 da dubu 400 zuwa dubu 600 da dubu 800. Kowace local government shi a alherin da ya yi zuwa ga EXCO na party na local government, EXCO na mazaɓu, duka babu wanda bai ba ba. Har yau shi ma kai ne ya sai raguna kuma ya raba wa mutane, kuma ya tuttura wa mutane kuɗi, kowa ya ji alert su ma na shugabanni waɗanda ake tare da su a wannan zone namu na yankin Zamfara ta Arewa. So wannan idan na ce maka zan zana maka wanda sun ka alheri suna da yawa. Shi ke ne chairman namu na party, Honorable Tukur Umar Dan Fulani, shi ma kai ne ya sai raguna kuma ya raba raguna. So kamar da faɗi, bakin gwargwado mutane da sun yi yana su ƙoƙari. Su muna son amfani da wannan dama domin godiya gare su, Allah ya saka masa alheri. Mu muke adawa kuma alhamdulillah jama'a mu kuma bakin gwargwado ana walwala. Allah ya biya su da alheri, Allah ya saka masu da alheri.
To ranka daɗe, kasancewar yanzu za mu iya cewa zaɓe na ƙasa da shekara ɗaya ko shekara ɗaya da rabi haka zuwa biyu. Kuma zan iya cewa abubuwan siyasa sun fara kamawa. Kuma kasancewa ita wannan jam'iyya ta APC ta daɗe tana gudanar da abubuwa alherinta. Ranka daɗe, ya za ku tunkari shekara ta 2007 kasancewar gashi yanzu kuna adawa, kuma wani irin hanyoyi ne za ku bi na an san mulki ga wannan gwamna ko kuma wannan gwamnati?
To, shi dai mulki dai Allah ke ba da shi. Sannan kuma da abin da Allah ya ƙaddarta ba mu iya walwale shi. Jam'iyyar APC a wannan jiha ba wata talla za ta yi ba. An san ta kuma an san abin take iyawa. Can baya da aka yi zaɓe 2023 da muka faɗi zaɓe, an san dalilan da ya sa muka faɗi. Ba ita PDP ce ta kada mu zaɓe ba, a 'ya'yan jam'iyya mu ne waɗanda muka yi ma tallafa mu sun ka zamo sun kuma suka suka ba mu a gwiwa, suka mana mutunci da kuma tsari na Allah. Don hakan ga zaɓe 2027 kuma jiran Allah ya kawo shi. Sai hakan ga me za a yi sai lokacin ya yi.
Ranka daɗe, yanzu wannan matsalar ta kasancewar ita jam'iyyar APC tana gida-gida, kama a ce gidan wane gidan wane, duk da yake kasancewar cikar da ta yi ne ta baƙi, na san yana ɗaya da sabar da ya kawo wannan matsalar ana nan ana ƙoƙarin shawo ta koko dai an shawo ta haka da sauran Nasarar da za a
Insha Allah. In Allah ya sa da ana nan na ƙoƙarin shawo kanta, in Allah ya so. Kuma kahin 2027 ko kuma in ce kahin 2026 ko kuma zuwa 2026, da wata matsala da a cikin wannan jiha tamu in dai ta APC ta ƙare.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji, yanzu haka kai tsaye muna tattauna tare da sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Ibrahim Umar Ɗangaladima. Ranka ya daɗe, tambaya ta kusa da ƙarshe. Kasancewar ita wannan jam'iyya ta APC a jihar Zamfara ta gudanar da mulki kusan tsawon shekaru da dama. Akwai tattaunawa da muka yi tare da ɗan malikin gidan goga, inda ya auna ci gaban da aka samu a wa'ancan gwamnatocin ya fi wannan gwamnati. Ya ce kama ga tsaro, yanzu mutanen Anka ko kuma Gumi idan suka ce suna son ƙila Gusau kuma za su zo Mafara, kila sai sun zagaya. Yanzu maganar da ake ciki a yankin Ƙaura, wasu suna ba labarin idan 5 ta yi ko 6 ta yi za a ga ba a wucewa wanda baki da hanci da su da Gusau. Ya kake auna irin yadda kuka gudanar da sauran mulkin ku da kuma wannan mulki da sauransu?
To, kamar da ka faɗi, ɗan Maliki ya yi bayani, kuma bayani kuma gamsasshe, musamman na matsaloli da ake ciki na tsaro, wanda babu siyasa a ciki, kuma duk wanda ya samu da yake bai kamata harkar ta tsaro ana sa siyasa a cikinta ba. A halin da muke ciki yanzu kowa ya sani, kamar da ka faɗi, hanyoyin ga wanda a cikin garin Gusau duk lokacin da tashi daga Gusau in ƙaura na da zai taya, in ba dai da safe zai tafiya ba, to yana cikin tashin hankali, musamman in dai da asar ta wuce akwai matsala. Wanda can da riko da zaran an kai ko bayan ko ƙarfe 10 na dare ana bin wannan hanya. Haka ita ma hanyar Tsafe, duk da yake yanzu akwai sauƙi, ana iya bin hanyar ita Tsafe yanzu, ba kamar ba irin watannin da suka wuce ba. Hanyar ita ma ta Mafara, ita ma duka hanyoyin sai dai mutum fatar Ubangiji Allah ya muna kawo mana sauƙi. Yanzu hanyar Anka ba ta biyuwa, mutane da yawa sai dai su te Sokoto su zagayo. Su kaga wannan wani hali da muke sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙi. Allah da ya kawo mana wannan matsala, muna roƙon Allah shi kawo mana sauƙin wannan matsaloli.
Amin. Muna jin raɗe-raɗin cewa ranka da ƙarshe, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara da kuma 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara?
To, abin da saƙo na farko dai mutum Allah godiya. Godiya za mu Allah kuma kasancewa mu ga mu ne 'yan adawa, mu ka adawa, kuma mu ka huta, mu ka jin daɗi.
To, me ga mene ne sirrin? Na ga cewa duk wanda muka yi interview da shi sai ya faɗa mana haka. In sallah ta yi su ne, in azumi ya yi su ne, su ne adda manyan riguna. To amma su kuma PDP gashi suna da gwamna, suna da komai.
To shine ai kaga kaga sirrin bai wuce irin yadda su jagororin namu sun ka riƙe mu ba.
ce kuma
Ba su bari mun ka mun haɗe amma ba su bari mun kai ƙasa ba. Ba su bari mun ka ta gayyara ba. Duk lokacin da kake neman agaji kana samun agaji. Eh? Yanzu in ka dibi EXCO na fati na local government. Eh? Yanzu irin zone ɗinmu. Kowane EXCO na local government ya samu rago biyu. Ya samu 50,000.
Ba ma guda ba.
Eh, ya samu ragon koguna, ya samu ragon Mutawalle, sannan kuma ga 50,000 ta Sanata Sahabi Ya'u, sannan kuma ga shanu na Marafan Sokoto.
Wanda za a yi jajibe.
Ga abinci kuma a tai a ci To don Allah mai wannan.
tuwon sallah kenan.
Eh? Don haka ga wannan shi su za ga muna ƙara godiya ga su waɗannan jagorori namu da kuma mu ci gaba da masu addu'o'i na Allah ya ƙara haɗa kansu. Kamar yadda ka faɗi, wasu sun ɗan hambare, muna fatar wanda hambarin ya dawo a zama abu guda, a zama tsintsiya maɗaukinki maɗaurinki guda. Kuma minahici da minahici minahici duka a bar su. Eh? Domin shi minahici dodo ne. Kowa shiga kai ne yake karewa. To mu dawo zama abu guda mu yahe ma juna, shine mahita kawai ga gare mu, mu zama abu guda.
To, muna godiya ranka ya daɗe bisa ga wannan lokaci da ka bamu, kasancewar akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, amma duk da haka ka saurare mu ba don kuma ba don mu isar da wannan saƙon ga al'ummar jihar Zamfara da duniya baki ɗaya. Kuma muna fata insha Allah nan gaba ma idan wani abu ya taso, insha Allah in muka kwankwasa ƙofa, mun san insha Allah za a ba mu dama domin mu wayar da kan al'umma da kuma abubuwan da ake ciki da ya kasance ga abubuwan alkhairai ire-iren ku shugabanni jagorori ya zamanto an ji ku, an ji shi da bakin ku directly. Muna godiya ranka ya
To masha Allah, Mallam Yusuf. Ni ma ina godiya.
To, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Ibrahim Umar Ɗangaladima. Ranka ya daɗe, muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.